Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau a sukwana na zo muku da wani albishir. Ina mutanen da ke ƙasar Saudiyya, to albishirinku nesa ta zo kusa. Yanzu dai kayanmu na sirrin tsirrai in Allah ya da sun sauka a garin Saudiyya can Jidda, unguwar Salba. Salba ne ko Salba? To ku dai da kuke Saudiyyan kun fi ni sanin unguwar. Akwai kayanmu na sirrin tsirrai a gurin Sista Nasiba. Ku neme ta akan lambar waya 0569492149 ko kuma 0596693080. Sista Nasiba tana nan a Jidda, unguwar Salba ko Salba, to, kun dai fi ni sani. Kayanmu na sirrin tsirrai suna nan a wajenta. Za ku iya siya daga wajenta a kan lambar waya 0569492149 ko kuma 0596693080. Bismillahirrahmanirrahim. Abokin rayuwa kashi na 22.
Ya ɗan jima a tsaye a waje, labarin da ta bashi kawai yake ta hararowa yadda ta yi zaman. Sai kuma ji ya ƙagu ya ji irin zaman da ta yi da Turhan, yadda ta haɗu da Vito, kuma ta yi halitta jikinta ta canza zuwa siririya. Bayan Turhan ya faɗa masa tana da jiki sosai. A labarin da ta bashi a yanzu kuma, ta faɗa masa ta yi rama sosai a gidan Khalifa saboda wahalar da ta sha. Ya buɗe motarsa ya zauna a ciki yana kai dubansa gurin agogon da ta aje masa ɗaza a ofis. Ya kai hannu ya ɗauko agogon yana juya shi a hannunsa. Kai, wasu mazan akwai baƙar zuciya. Ya faɗa yana mamakin yadda wani zai aikata abin da shi ba zai taɓa kusantar makamancinsa ba, balle ma ya aikata. Wa ya sani ko shi ma yana can yana neman ta. Ya ayyana da nufin Khalifa a ransa, kuma yana jin haushin Turhan, don gabanin ya san wani irin zama suka yi. Emily. Ya aje wayar a hankali kusa da ita bayan ya kashe wayar gaba ɗaya. Ya zauna kusa da ita. Bata iya ɗago ido ba saboda kukan da ta sha har ya rufe mata ido, sai ciwo yake mata. Za a mai da shi mutuwa da su aje shi a can, kamin ki samu salama a shirya bikin mutuwarsa. London musulmi ne. Musulmi ne ya haife shi. Please ka bari a binne shi a makabartan musulmai. Ina jin kamar ban masa adalci ba idan na masa haka. Ban ba shi kulawa da ta dace ba. Da a ce na san zai mutu da na zauna da shi a kowane sakan da minute.
Vito ya rungume ta. Aikin ba shi kulawa, shi ne yake kyamarki, ba laifinki ba ne.
Amma ai shi ba shi da lafiya, ya kamata na masa uzuri.
Ba ki da laifi a gurin kowa, Emily. Lokaci yayi da ya kamata ke ma ki so kanki, ki ɗaga kanki ƙafa, ki ma kanki uzuri.
Kin ba shi rayuwa mai kyau. Ki tuna shi ya rayu da uwa da ‘yan uwa. Hakan ma abin farin ciki ne a gare ki.
Ta ɗaga kanta daga jikinsa ta kalle shi, duk da kasancewar ba ta iya buɗe ƙwayar idon.
Na gode, Vito. Na gode da ka taimaka min gurin ba shi gata da rayuwa mai kyau. Na gode da baka taɓa gajiya da shi ba ko kula da lafiyarsa. Baka taɓa ƙyamarsa ba.
Ya mai da ita ƙirjinsa. Ba zan taɓa ƙyamar abin da ya fito daga jikinki ba. Ya shafa bayanta a hankali alamar rarrashi. Har yanzu zuciyarki tana sha'awar musulunci ko, Emily? Har yanzu baki ɗauki darasi daga azabar da musulmai suka koya miki ba ko? Da biyu kike zaune a cikin addinin Kiristaniti ko? Ta ɗago ta kalli inda take zaton fuskarsa take don ba ta iya gani da kyau.
A yanzu kake son mai wannan magana? Idan har babu wata manufa a zuciyarki, a wani dalili zaki ce a kai shi makabartan musulmai? Ina ruwanki da kasancewarsa a baya musulmi? Ai kin canza masa addini ko? Ubansa da yake cikin addinin bai damu ba. Sai ke da kika haura kika leƙa ciki?
Ta rasa abin cewa domin ta san ya fi ta gaskiya. Ubansa bai damu ya san halin da take ciki ba, balle abin da ta haifa. Gashi har London ya bar duniya bai taɓa ganin ubansa ba.
Ba ni da alaƙa da musulmai ta kusa ko ta nesa. Ba zan iya tafiya makabarta na tambayi wani yadda za a binne London ba. Ina son ki, Emily, ina son yaranki. Amma hakan ba zai sa ni kusanci addinin da ba ni da maƙiyi irinsa ba.
Ya miƙe tsaye ya ɗauki wayar ta ya saka a aljihu ba tare da ta gani ba, domin idonta a rufe suke.
Ka bar min ɗana, ba na son ka masa biki.
Bai jiyo ba kuma bai ce mata komai ba, ya fice daga ɗakin. Ko da ya sako ya samu Chidinma a zaune a falo, a lokacin tana kuka. Ita ma idonta ya kumbura don mutuwar London ta zo mata a bazata. Wayar Emily ya ciro ya miƙa mata. Ki aje wannan a gurinki, kar ki bata sai idan na buƙata.
Ok sir.
Ta faɗi cikin kuka, sannan ta karɓi wayar ta tashi ta fice daga falon zuwa ɓangaren da ɗakin ta yake. Ta ɓoye wayar, sannan ta dawo ta shiga ɗakin da Fatima take. Cikin ƙarfin hali Emily ta tashi tana lalube har ta isa ban ɗaki. Ta kunna famfo ta jiƙa kanta da jikinta, ta ɗauki ƙaramin towel ta zuba ruwan zafi ta gasa idanta. Sannan ta iya ɗaga su ta kalli abu, amma har lokacin tana jin ciwo. Ta fito ban ɗakin ta nufi wardrobe ɗinta, ta saka short gown, ta nufi gurin da mukullin motar ta yake, ta ga baya gurin. Sai ta tuna yana cikin aljihun gown ɗin da ta cire. Motar kuma tana can asibiti. Gashi dare ne yanzu, idan ta fita ba lallai ta samu abin hawa a kan lokaci ba. Haka kuma ba lallai ne ta tafi inda take nufin tafiya ta samu mutane a gurin ba. A nan ta fara neman wayarta, ita ta rasa ma ina ta ajiye wayar. Ta dafe kanta, ta busa da numfashi, sannan ta buɗe gurin da Vito yake aje mata kuɗi, ta ɗauka ta fito daga ɗakin ta sauka ƙasa. Har ta nufi ƙofar fita sai kuma ta dawo ta sake haurawa sama zuwa ɗakin Fatima. Ta tura ƙofar a hankali ta leƙa. Sai ta hango Fatima kwance a jikin Chidinma. Jan ƙofa ta yi ta rufe, ta sauka ta fice daga gidan gaba ɗaya. Ta yi tafiya mai nisa sannan ta samu abin hawa. Ta kwatanta masa inda zai kai ta, wato gidan Tasmiya. Dan bata manta inda suka haɗu ba, har ta yi mata tayin shiga gidanta bata yadda ta shiga ba a wancan karan. Da suka isa ta sauka ta bashi kuɗin da bata san nawa ba ne. Ta doshi gurin da ƙofar gidan take mai kama da biku, ta ƙwanƙwasa. Ba jima aka buɗe mata, bayan Tasmiya ta tambayi waye, ta ce mata ita ce. Da mamaki take kallonta. Lafiya? Me ya same ki? Zan iya shigowa? Emily ta furta muryar tana rawa. Tasmiya ta matsa jikin ƙofar ta bata hanya, kana ta leƙa waje ta ga ko tana tare da wani ne. Ta shiga ta zauna, sai wani sabon kuka ya zo mata. Lafiya? Tasmiya ta tambaya tana dafa ta cikin tashin hankali.
I lost my son. Subhanallahi, yaushe? Me ya faru?
Cikin kuka Emily ta faɗa mata yadda London ya mutu.
Na fi son yaron nan fiye da komai na duniya, saboda larura da take tare da shi, ina matuƙar tausayinsa.
Tasmiya ta kwantar da Emily a jikinta tana hawaye. Ki yi haƙuri Emily, amma na tausaya miki. Sai da ta yi kukanta ta ƙoshi sannan ta faɗa mata dalilinta na zuwa gidan a cikin daren. Gaskiya ban san wata makabarta ta musulmai ba, ban san inda za a iya binne shi ba. Kin gani ma baƙuwa ce a garin. Banda gidan ‘yar uwata da kuma wata ƙawata, ban san kowa a nan ba sai ke. Ita kuma ƙawarta ba ta nan. Kuma ma ba za ta yadda ba. ‘Yar uwata ma ba na saka ran haka. Saboda ba jini ɗaya muke ba. Cousin sister ta ce. Kuma kin ga a yanayin nan naki, ba kowa zai yarda ɗanki musulmi ba ne.
Ni ina jin kamar bai dace a rufe shi a makabartar da ba ta musulmai ba, domin na san ni kaina ba a daidai nake ba.
To yanzu ya zami? Emily ta share hawayenta.
Akwai wanda nake sa ran zai iya taimaka min, amma yanzu ban san inda zan same shi ba, saboda dare ne, ya bar gurin aikinsa kuma ban san gidansa ba.
Wane ne?
Mutumin da ya kawo ni ɗazu, ogana ne a gurin aiki, kuma mun taɓa haɗuwa da shi tun da daɗewa. Yana da kirki, yana da zuciya mai kyau, wataƙila zai iya taimaka min.
Aliyu? Emily ta kalle ta.
Kin san shi?
Ba wanda na tambaye mai miki bai gaya min bakar magana?
Eh.
Mijin ƙawata ne. Na san gidansa, amma da gaske ba wani abin ya yi miki ba?
Bai min komai ba. Tana rayuwata ta baya ne da kuma mutuwa da London zai yi. Shi ya taɓa ni, shi yasa na zama yadda kika gani. Kina da lambar wayarsa?
A'a, ke ba ki da ita?
Ban san inda wayata take ba. Ina zan same shi yanzu?
Mu je in kai ki gidansa. Dama kuma matarsa ba ta nan. Sai da ta miƙe tsaye sai kuma ta fara tunanin ina za su samu abin hawa. Amma anya za mu samu abin hawa yanzu?
Ina motar ki?
Ba mota ta bace, ta ‘yar uwata ce nake karɓowa ina zuba mai ina yawo da ita. Amma mu je, wataƙila ba za mu rasa abin hawa ba. A tare suka fito, Tasmiya na sanye da abaya da mayafi, Emily kuma da tufafin jikinta. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka samu taxi suka shiga. Tasmiya ce ta yi jagora suka isa ƙofar gidan. Emily za ta ba mai motar kuɗi, Tasmiya ta hana, ta biya kuɗin motar, sannan suka fara ƙwanƙwasa gate ɗin gidan. Mai gadin ya buɗe masa kallon rashin sani. Mai gidan yana ciki? Tasmiya ta tambaya da Turanci. Bai amsa mata ba sai ya tambayi lafiya? Ka faɗa masa Emily tana nan waje tana son magana da shi. Ya juya ya koma ciki, ba jima ya dawo ya buɗe musu gate ɗin suka shiga. Tasmiya ta wuce gaba domin ita ta taɓa zuwa gidan. Sai da suka isa gurin ƙofar shiga sannan ta koma baya ta bar Emily a gaba. Emily ta tura ƙofar falon ta shiga.
Aliyu na tsaye sanye da jallabiya yana rage volume ɗin wa'azin da African TV suka saka. Sannan ya juyo ya kalli ƙofar yana amsa sallama da Tasmiya ta yi, domin Emily ba ta yi sallama ba ta shiga. Bai gama mamakin zuwansu gidan cikin dare ba, ya yi arba da fuskar Emily da idanta suka kumbura. A take zuciyarsa ta raya masa mutumin nan ne ya mata duka, wataƙila saboda ya kai ta gida. Me ya same ki? Ko dukan ki yayi? Ɗanta ne ya mutu, Tasmiya ta amsa masa. Sai ya yi kalmar shahada ya zauna ya dafe kansa cike da tausayinta. Yaron da ta gama bashi labarin wahalar da ta sha a kansa shine kuma ya mutu yanzu? Mun zo ne saboda tana son a yi masa jana'iza irin ta musulunci. Ni ma kuma baƙuwa ce a garin nan, ban san kowa ba. Amma ita ta ce, Tasmiya ta faɗa masa abin da yake tafa da su, domin Emily ba ta komai sai hawaye. Aliyu ya sauke ajiyar zuciya. Yanzu yaron yana ina? Sai a nan Emily ta iya amsa, muryar na rawa.
Yana can ɗakinsa, yana gida.
Aliyu ya dube ta, duban da ya ɗauke shi tsawon daƙiƙa 120 yana kallon ta. Emily ta ɗago ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. A zatanta zai ce mata ba zai samu damar aiwatar da ƙudurinta ba ne. Mu a musulunci akwai shika-shikan imani da akan ginda kowane musulmi. Ina kyautata zaton lokacin da kika musulunta an faɗa miki su. A ciki akwai imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Na sani kin tsani musulunci, kin tsani musulmai, amma ni ina jin a jikina wannan imanin da kika yi da Allah har yanzu yana nan a cikin zuciyarki. Kuma ban ƙara tabbatar da hakan ba sai a yanzu. Don haka ki haƙuri da wannan rashin Emily. Kuma na ji daɗin shawarar da kika yanke ne masa sutura irin ta musulunci. Shi kansa da a ce zai dawo yanzu, zai miki godiya na abin da kika masa. Kuma ina mai tabbatar miki zan yi masa duk wani abu da ake yi na musulunci insha Allah. Ta amsa masa da kai tana matse jikinta, wani yanayi take ji mara daɗi. Aliyu ya shiga ɗakinsa, sai gashi ya sako sanye da ƙananan kaya. Zan tafi da mai gadi na mu ɗauko gawarsa. Zan masa wanka a yau da duk abin da ya dace insha Allah. Da safe sai a yi masa sallah a kai shi makwancinsa. Ta miƙe tsaye.
Idan ba mu je tare ba, ban san iyaka abin da zai faru tsakaninka da Vito ba in ka tarar da shi a gidan.
Kar ki damu, ina addu'a. Aljani ma bai isa ya cutar da ni ba sai da izinin Allah, balle wani Vito.
Baka san shi ba ne, baka san irin haɗarin da yake da shi ba.
Ta faɗa tana kuka. Idan na je na tarar yana gidan ba zan ɗauko shi ba, zan dawo sai mu tafi da ke. San bata yadda ba, saboda ta san Aliyu bai san aikin Vito ba, kuma bai san hatsarinsa ba.
Gara dai mu tafi tare, mai gadin ma ba zai bari ka shiga ba.
Aliyu ya kalli Tasmiya. Kin iya mota ko? Ta ɗaga mishi kai. Sai ya shiga ya ɗauko mukullin wata motar ya bata, shi kuma ya shiga motarsa tare da mai gadinsa. Ya riga su isa gidan, amma ya tsaya sai da Emily ta shiga ciki. Ta yi wa mai gadin magana, sannan Aliyu ya shiga har ɗakin da London yake. Ya cire shi a kofin ɗin ya saka Bashir ya naɗe shi. Ya fito da shi, Cidin ma na kallonsa. Fatima kam ta daɗe da yin bacci a lokacin. Dan a cikin daren Aliyu ya yi masa wanka, ya aje gawarsa a wani ɗaki na daban. Tasmiya na zaune a falo tare da Emily. Tasmiya ce kawai ta yi angaje, Emily kan idon ta biyu har safe. Misalin ƙarfe 6:30 Aliyu ya waya da wani daga cikin yaran da yake sakawa aiki idan yana buƙatar wani abu. Suka kawo masa likafani ya shirya London a ciki, sannan ya sako falon Emily na ta kallonsa. Kina son ki gan shi? Ta ɗaga mishi kai. Tasmiya ta hana. Ba lalle ne ta iya riƙe kanta ba. Aliyu ya kalli Emily. Ba za ki ihu ba? Kin yi alƙawari? Ta ɗaga mishi kai. Shiga ki gan shi, kina da haƙƙin ganinsa. Ko a musulunci ana son iyalan mamaci su yi ban kwana da shi. Tasmiya ta ƙi shiga, Emily kan ta taka ta isa har ƙofar ɗakin ta tura ta shiga. Ta hango shi akan tabarma an naɗe shi da zani. Ta cikin zanin kuma an masa sutura da farin ƙyalle, wato likafani. Ta ƙarasa ta zauna a kusa da inda yake. Ta buɗe zanin, ta buɗe likafanin har ta kai ga fuskarsa tana ta kallonsa.
Mun wahala ni da kai, amma kai ka fi ni wahala saboda kai baka gane komai a cikin duniya ba. Na ɗauki cikinka da yunwa da wahala, na haife ka da kyar, kuma sai ka zo ba lafiyayye ba. Amma a yau komai ya zama labari. Rashin farin ciki da samuwarka da mahaifinka bai ba. Rashin son sanin kana raye ko a mace, yau dai ya zama tarihi. Yau an rufe babu rayuwarka, Ibrahim. Ka tafi kana fushi da ni saboda cutar da ke damunka bata barka ka fahimci ina ƙaunarka ba. Kuma zan yi ta kewarka har ƙarshen rayuwata.
Ta kai bakinta ta sumbaci goshinsa, hawayenta suka sauka a fuskarsa. Sannan ta rufe masa fuska, ta gyara komai kamar yadda ta tarar. Ta taso ta fito daga ɗakin, Aliyu yana ta kallon ta har ta iso gurin da yake tsaye.
Sai ya ji ta burge shi. A iya saninsa, waɗanda ba musulmai ba idan aka yi musu mutuwa ihu suke, suna faɗuwa, suna tashi, suna birgima da tambayar Ubangijinsu me yasa ya aikata haka. Amma a gurinta ya ga bambancin haka. Misalin ƙarfe 9 ya yi waya gurin aikinsa. Duk wanda yake musulmi ya sa aka ɗauko shi aka kawo shi gidansa. Wasu suka zo da kansu. Emily tana tsaye jikin wundan falon Kamila tana kallo suka yi sahu. Aliyu ya jagoranci masa sallah, sannan suka ɗauki gawar yaron suka fita da shi. Ta zauna a falon shiru tana tunani kala-kala. Tasmiya ta kwantar da ita a kafaɗarta. Sannan haka Aliyu ya dawo tare da mai gadinsa, don sauran mutane daga makabarta suka wuce wurin aiki. Da ya shigo sai ta tambaye shi nawa aka kashe mutanen da ya kira su masa sallah da kuma tafiya kai gawa makabarta, nawa aka kashe. Ya murmushi yana kallanta. Mu a musulunci idan aka yi wa gawa sallah kana da lada mai yawa, balle kuma a ce ka raka gawar har zuwa gidanta na gaskiya. Ladan suke kwaɗayi ba biya ba, abubuwan da aka siya kuma ni na ɗauki ladar. Na yi zato na akan daidai, kai kaɗai ne namiji mutumin kirki a musulunci. Na gode Aliyu. Ina roƙon Allah ki samu musulmai fiye da yadda kike kyautata min zato. Allah ya sanya zuciyarki Aisha. Tasmiya ta amsa da amin, tana jin daɗin abin da Aliyu ya yi har cikin ranta. Sai ta ji ya burge ta. Emily ta kalle ta. Ban takura ki ba idan na bi ki zuwa gidanki? A'a, babu takura, haba Emily. Ni da ke ai mun zama ƙawaye. Tasmiya ta kama hannun Emily suka fice daga falon. Kamin su isa gate, Aliyu ya iso gurinsu da mota, suka shiga ya kai su unguwar su Tasmiya. Sannan ya juya ya koma. Suna shiga ciki Tasmiya ta haɗa ma Emily ruwan tea. Emily ta sha kaɗan ta kwanta akan gadon Tasmiya. Tana ta kallon sama, hawa yana mata zuba. Misalin ƙarfe 2 na rana Aliyu ya dawo gidan, domin babu waya da zai iya kiran Emily, kuma yana son ya san halin da take ciki. Ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, Tasmiya ta buɗe, bai shiga ba ya tsaya daga bakin ƙofa. Na zo in duba Emily. A lokacin Emily ta sami yin bacci, don haka Tasmiya ta amsa masa da bacci take, ka shigo ciki. Ya girgiza mata kai ya juya zai wuce, Tasmiya ta ce kar ka damu, ba zan faɗa Kamila komai ba. Ban sa ina kuka haɗu ba, ban gama saninta ba, amma alamun sun nuna ta sha wahalar rayuwa. Ina tausayinta sosai. Wataƙila da za ki saurari labarinta, da za ki fi tausaya mata sosai. Don Allah ki zama jakadiyar musulunci, ki canza rayuwar yarinya nan, tunda har ta yarda da ke. Insha Allah. Ya juya ya yi tafiyarsa, ta bi shi da kallo tana murmushi. Sai da ta ga zai shiga mota sannan ta rufe ƙofar gudun kar ya ga tana kallonsa, ta koma tana leƙensa ta windo. Bayan ya tafi ta dawo falon ta zauna. Bayan kamar minti 5 ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar. Ta tashi tana mamakin Aliyu ne ya dawo ko kuma wani ne. Ta fara leƙa ta hango mutumin da Anuri bai samu zama a fuskarsa ba. Gabanta ya faɗi ta matsa baya. Waye wannan? Ba ta samu amsar tambayar ta ba, aka sake buga ƙofar ɗakin. Waye? Ya ƙi magana sai ƙwanƙwasawa yake. Sai a lokacin take da na sanin yin magana da ta yi, domin bata san waye ba, gashi ta yi magana ya ƙi cewa komai. Buɗe. Ta jiyo ta kalli Emily da ke tsaye a bakin ƙofar ɗakinta. Wani ne mai kama da marasa imani. Na san waye, buɗe. Ta buɗe ta yi baya tana kallon ƙofar. Bito ya turo ƙofar ya shigo hannunsa ɗaya a aljihu. Ina tunanin mun kai ƙarshe da cewar babu ke babu alaƙa da kowa. Amma ga kin tafi gurin wani ƙato ya rufe ɗanki, yanzu kuma kin zo nan. Emily, kina manta waye ni ko? Duk wani motsinki akan ido na yake. Bayan wannan bani da wata ƙawa ko ‘yar uwa da nake alaƙa da ita. Dan Allah ka bar min wannan, ita kaɗai. Ta faɗa da sigar magiya. Ya kalli Tasmiya da tuni marata ta cika da fitsari. Ya ciro hannunsa ya nuna mata wata ‘yar mitsitsiyar bindiga da ke aljihun mai kama da ta wasan yara. Ki yi taka tsantsan. Tasmiya ta zube a ƙasa.
Wallahi har taka tsaki da tsakuwa ma sai na yi. Idan har baka sa alaƙa ta da ita ba zan sake ba. Kai ni ban ma san ta ba.
Ta juya gurin Emily.
Ke na san ki ne? Kin san ni? Kaga ba mu san juna ba.
Sai kuma ta fashe da kuka.
Wallahi ba ni da kowa a garin nan, don Allah ka rufa min asiri. Bautar ƙasa na zo, amma idan ka ce yau ma na kama hanyar garinmu wallahi zan tafi.
Vito ya miƙa Emily hannu, ta taka ta isa gurin da yake, ta riƙe hannunsa tana kallon Tasmiya. Ya ja ta suka fice daga falon. Motar sai ya buɗe mata ta shiga, sannan ya shiga ya ja motar. Bai zame da ita ko ina ba sai gidansa. Yana yin fakin ta kalle shi. Me za mu yi a nan? A nan za ki zauna for now. Ya fita ya zagaya ya buɗe mata. Fitowarta ta daidai da fitowar mahaifiyarsa ta nufo inda take.
Bayan kamar awa 2 da tafiyar Emily, Aliyu ya dawo gidan Tasmiya ya ƙwanƙwasa, ta buɗe masa a tsorace. Ta farka? Shi ya fara tambayar ta, domin damuwarsa yanzu bata wuce san halin da take ciki ba. Ai kana tafiya ina jin ko minti 30 ba a yi ba, wani mutum mai ban tsoro ya zo ya tafi da ita. Hada ya min gargaɗi, wai na yi hankali. Kaga kayana can, duk na haɗa. Gobe barin garin nan zan yi. Tana magana jikinta na rawa. Saboda me? Da bindiga fa ya zo nan, kuma da ganinsa ba shi da imani, kafiri ne, ga kuros a wuyansa fuska babu annuri. Ita kanta daga gani tsoronsa take. Shi ya kawo ki da zai ce ki bar gari? A wani dalili? Ku daina saka kanku tsoro da yawa. Shi yake ba mai cuta damar cutar da ku. Kar ki je ko ina, ki zaman ki, babu abin da zai same ki, sai abin da aka rubuta zai kasance a gare ki. Kai baka ga bindiga ba ne, shi yasa kake faɗin haka, kuma baka ga fuskarsa ba. Zama a nan ra'ayinki ne, tafiyar ma ra'ayinki ce idan kina so. Ya faɗa, sannan ya juya ya shiga motarsa ya bar gurin.
In fa Aliyu. Kar ka je ka sa kanka a abin da ya fi ƙarfinka. Don wannan Vito ɗin akan Emily zai iya yin komai. Mu je zuwa dai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.